Na fi ki bala'i.
Me me
Na fi ki.
Wallahi ba zan zauna a gidan nan ba. Wai abokin shi ya sa ya sake ni.
eh akan me dalili zan sa ya sake ki?
Sa ya sake ni. Ba zan zauna da mace a gidan nan ba. Ba zan zauna da mace ba.
Yau shi aka yi auren ko sati ba ba a yi ba fa ki ce a sake ki, haka ake aure? An ce muke tumakai ne mu.
Wallahi ba zan zauna da mace a gidan nan ba. Ba zan zauna da mace ba wallahi sai ka sake ni a
Ya ki da na gane, na gane.
To kwance zan yi jikina don wani. Ga zan yi a cikina kwance tunda mace ne.
Na gane. Na gane, na gane.
Na ce ki kwance.
A'a, abokina, kai ya ka bari aka haka?
Me ya kai?
Me ya sa haka ya faru?
Wallahi sanyi da zaki.
Kai da za ka aure baka fi lokacin ba?
To ni dai na san.
Maganin sanyi su ba su duk baka sha ba? Dole ta raina ka ai dole. Tunda baka mata kiman karen mahaukaciya ba, dole ta raina ka. Wallahi ka ban kunya.
Ya sati da aure sake ki saki kuɗi na.
Ya koyi yanzu za ya ga da irin dinar da aka kuma ki ga irin kuɗin da aka kuma da aure sati ɗaya kice zai ya koyi na miki alƙawari in Allah ya da haka ba ta sadaka wannan kina ji ke shiga gida.
Na rinke da Allah ba sake ki ba.
Ki haƙuri, kake damu, ki shiga gida.
Kan ma ki hakura na uwarki.
Ba ruwana wallahi, ba ruwana. Allah san gafara ta wallahi, wallahi ka
Na bari na rinke da Allah na bi taki.
ragon banza kawai. Duk yadda na nuna mana kai namiji ne, ake ba namiji ba ne. Bari in kira shi ne mu je na ina. Hello? Ya kana ina? Kana shago? To ga mu nan zuwa yanzu nan kuwa Allah ya yarda. A'a, kaga mun sa'a.
Barka dai.
Yanzu ne nake ƙoƙarin rufe shago.
Eh.
Na zo na same ka saboda da na ji kiranka na san zai wuce AK99 Rocket. Saboda na san kai babban memba ne wajen gyara mu'amalar aure.
Haba.
Kai.
Kace ka fito da shi kenan.
Ga ma shi nan.
To alhamdulillah. To kaga abin da nake ma magana. Kaga wannan AK99 rocket yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dan dole ma ake zaune da ni.
Eh. Saboda Allah.
A'a, dan dole ake zaune da ni saboda kaga wannan shine AK99 rocket din da nake baka labari.
Eh.
To ka gan shi ko dan dole ake zaune da ni a gida.
Saboda Allah.
Ko ban da kuɗi ana haƙuri da ni.
Kai. Ku tuma buro ba.
To ai wannan yana ƙara ƙarfin maza.
Sosai.
Bayan wannan yana maganin sanyi.
Kai.
Kai bayan ba ma sanyi ba, toilet infection yana magani.
Kai.
Yana flushing.
Eh.
To ka gwada wannan. Na tabbatar da cewa ga yadda kuke koka wannan, gobe ba za a yi koka wannan da kai ba.
To amma sanyi fa na damuna.
Duk abin da ke damun ka, in dai abin da ya shafa sanyi. A ba an gama magana.
Kawai.
Wallahi ka damu.
To duka kwanan zan shanye koko.
Ka tafi da duka kwalin. Ko?
Ya zan sha shi?
Yawwa, alhamdulillah. Kaga yadda ake sha, da za ka tashi da safe idan ka ci ka ƙoshi, za ka sha rabi.
Eh. Yawwa.
Kada ka ƙara shafa a ranar sai washe gari idan Allah ya kai mu sai ka sha rabin.
Yawwa. An gama.
To in Allah ya yarda, in Allah ya yarda an gama.
Na fi gode.
Yanzu kada ka biya. Idan ka je kai amfani da shi ka ji aikin shi sai ka dawo ka ba da kuɗin. Ni kuma na ma alƙawari ni zan kawo kuɗin.
To na gode. Kai. Ai. Na rantse da Allah. Yau sai kin ji a jikinki. AK-99 rocket. Ku tuma burau ba. Ke. Gidan warwa za ki je. Ki ha gudu tun daga gida.
Ni wallahi ba zan tsaya ba.
Wallahi kamar ya ba za ki tsaya ba.
Wallahi ba zan tsaya ba, gidanmu zan tafi.
Kamar ya gidan ku za ki tafi. Hakuri za ki. Ke fa kika korafi tun farko. An samo abin zaman lafiya. Ki ce za ki koma gidanku.
Ka san Allah ba zan tsaya a gidan nan ba, yau gidan ubana zan wuce.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Ba zan tsaya ba. Wai ma ce in tambaye ka, wa ya baka wannan maganin?
Wannan maganin shi ne ake kira da zaman lafiyan aure. Wato AK-99 rocket. Na rantse da Allah. Ni ma ba sai yana da ƙarfi haka ba. To amma dole zan riƙa sassauta a gurin sha. Ki haƙuri dan Allah ki zo mu koma. Ki haƙuri zan sassauta. Amarya, amarya. Ana rana.
Gida.
Za a fita?
Za a fita.
Allah sarki mai gidana, to gashi.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare mai gidana, Allah ya dawo min da kai lafiya mai gidana.
Yau kuma. Na kusa sakin ki ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mai gida. Saki kuma?
To kin manta.
Haba mai gida, ai ni da kai mutuka raba mai gida. Ni da kai mutuka raba mai gida. Ai ka san wannan kuma ya riga ya wuce mai gida, mutuka raba ni da kai.
Amma ke kika ce fa ko a kotu sai an raba.
A'a wallahi mai gida, in dai akwai AK99 rocket, ka san ni da kai mutuka raba, babu matsala a rayuwa.
Wato rocket kuma burawa. Wato inda akwai AK99 rocket.
Insha Allahu mai gida.
To shikenan, babu komai, ya wuce. Ni ma ji nike kamar in kai kaina. To na ga dare hanzu bai ba.
Duk haƙurin da kai, auren nan wata 7 fa aka sa fa. Auren nan wata 7 aka sa, amma kuma gashi har ya zo an ɗaura auren nan jiya. Yau fa ƙarfe ana yin sallar isha'i, ƙarfe 9 za mu kai ka ɗaki ka jira. Yanzu ƙarfe nawa dududu? Ƙarfe fa 4.
Kai! Na rage da Allah ba zan. To dare ya ki. Tun ɗazu. Ka ƙarfe 4 fa. 5, 6, 7, 8, kai!
7, 8, 9.
Na kira Ismail mai gana. Na kira haske su zo su kai ni. Gaskiya ni ba zan iya ba.
Tun yanzu wani ango ka taɓa ganin an kai shi ɗakin amarya ƙarfe 4? Ka bari a sallar isha mana, saurin me kake yi? Matar taka ce fa.
To na rage da Allah, na ƙara, na ƙara. In ƙara minti 10. Ko a kai ni ko in kai kaina.
Kai, shi fa zaman aure zaman haƙuri ne fa. In kai haƙuri, wata ran kai da matar taka menene? Duk soyayya da kuke yi a waje wannan daban je, in kuka yi aure shine za ku yi asalin zaman haƙuri.
Wai sai a ta cewa haƙuri haƙuri.